Sabon
Amma dakto ice ko ba amarya za a ƙara kishi ba. Ka san mu muna bayan amarya.
Kana ji? Ka je, zan kira ka. Ni da kaina za mu yi, ni da kaina zan kira ka. Za mu yi Magana.
Shikenan.
Kare mun kallo. Na yi kama da ajawo?
A to.
Ko na ma kala da wanda za ka raina hankali.
Kusan haka.
Lemo har na ₦20,000, shago za mu buɗe.
Kawai ni in tsakaninka da matarka, ni ka daina samun kawai abin da ya shafi gida meye meye.
Kana ji, abin da za a yi, akwai patient ɗin da zan gani a asibiti. Ka yi ƙoƙari duk yanda za a yi ka kai ta asibitin, in na zo sai in fara ganin ta, ko in na gansu sai in ganta.
20,000 kuma? Ka tsinta?
20,000 ɗin lemo.
Ka
Miƙo min kaso na da Allah.
To ni a 20,000 ɗin ma haida na cika 300 ta.
Baka ganin ina tare da baki ina magana? Abin da za a yi, ka je kawai, insha Allah sai mu ji yanda za mu yi, sai mu yi magana. Ni da kaina zan taɓa ka.
To shikenan dakto.
Saboda wannan gaye, ka gane, akwai kuɗi a hannunsa.
Eh, na tabbata, dan na ga yaron ma na riƙe wata babbar waya a hannunsa, na ga da kwamfuta ma yake amfani. Ka tabbata ban ma aikin hannunka, idan aka samu matsala kai kuka da kanka, ka san dai hukunci na ku.
Allah ya biya masa.
Shikenan. Allah, tun ɗazu me ka tsaya yi? Ina ta jiran abu kar ka mun, har yanzu baka mun ba. Ina motar take?
Ka san malamin nan ya sa mana na jiya. Ka gane, ya sa na totse ta.
Wari ko zan neme ka da Allah wari.
Waye sama ma likitan? Waye mai da kai matsayin da kake yanzu? A tunanina ni ce dai na sama ma wannan matsayin ko har kake taka rawar ganin yanzu kana ganin ka isa, ka kai matakin da za ka yi aure, kana kira mun a matsakaki. Ba ma wannan ba, ka manta ina alƙawarin da muka yi da ke? Ka manta da alƙawarin mu? Shi kuma ka ce mun me? Me za ka ce min yanzu? Ina jin ka, ka bani ansa.
Ka bi shi sai ka zauna lafiya a cikin makarantar nan.
Ba wai ga ne di.
Ƙarya ne, ba wanda zan yi.
Rabu da shi da Allah, hau kansa kai.